Abin dogaronmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙwara. Sanin yau da kullum, abin dogaronmu, Khalas Hausa TV.
Ka ku bani kiɗan ɗan kasuwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Ciwo makwabci ga ruwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Yi wa matasa garkuwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Shugaba gatan mai uwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Shugaba gatan mai uwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Ka ji mai kishin dako.
Shugaba ɗan kasuwa.
Kaga shi ne zamun rako.
Kasuwar dankali da ke jihar Legas, wato Albarka Potato Market, ta gudanar da zaɓen shugaban kasuwar, inda ta zaɓi Adamu Haruna a matsayin shugaba. Yayin da muke tattaunawa da sabon shugaban kamar haka.
Za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Adamu Haruna. To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci ba haka. Kana ji na ko? Abin da yake faruwa, mun gode ma Allah gaskiya, wannan kasuwa ta mu iyar yadda ake tana ci gaba irin da kowa bai zato. Tunda kasuwar nan ne da Allah ya kawo mana ita duka bata shekara 2 ba. Yanzu Allah ya sa gaba ɗaya Lagos State ba kasuwa wanda ake sauke dankali irin wannan kasuwa. Kuma ba wani abu ya kawo mu haka ba, da matsayina ni dai ba chairman ne. To kuma Allah ya sa jajircewa da sauran kamanta gaskiya da ake yi da direbobi ne, dillalai ne dai, kowa dai in Allah ya sa wani abu ya faru ake tsawa a kamanta gaskiya, a yi sasanci, a rabu lafiya da sauran mutane. Wannan a yazo a zanna da shi ya ba da shawara da sauransu, da jajircewa dai ita dai Allah ya sa ya kawo mu haka yau a matsayina ga ni ne ciyaman. To ba wani abin da zan iya cewa alhamdulillah, na gode ma Allah, saboda ba iyawa ta ba ne ba, ba ƙarfi na ba ne ba, Allah ne kai ni ga wannan matsayi. Don haka ina ta'adda da sauran bayan Allah wa'anda muke aiki da su, da 'yan kasuwan nan fatake masu zuwa da sauran ma duniya da sauran maƙwabtan mu kasuwanni, to a taya mu addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya ga baki guda, ya dawo mana zaman lafiya a kasuwannin da arewa da ko ina muke, Allah ya zauna mana, ya ba mu zaman lafiya. Sannan kuma muna fata hanya a buɗe take kowa, saboda gaskiya abubuwa da dama ma ban dankali misali, muna sai da abubuwa da dama irin su tumatir ne, dankali, abun albasa, shinkafa, wake, ga su nan dai da sauransu. Kuma muna ta roƙon arziki ga sauran jama'a su ba mu haɗin kai. Duk wanda yake buƙatar shago ne, akwai sauran shaguna ma a kasuwa wanda ba a kakkama ba. Muna son mutane su zo su zaɓi, su zo su same mu a ofis ɗinmu, muna maraba da su. Duk mai kama shago ya zo, wanda ma ba shago da yake nema ba, ko dai wane ne muna tare da shi ya zo. Saboda gaskiya jajircewa ta kai mu haka, ba ruwanmu da wannan wai wannan kabila ne ko wannan Ibo ne ko wannan Bayarabe ne ko wannan Bahaushe ne. Duk wanda doka ta kama a kansa muna ɗaukar doka a kansa. Bayan haka duk wanda ya kamata mu ba haƙƙinsa muna ba haƙƙinsa. Direbobi ne, dillalai ne wanda muke tare da su, ma'aikatanmu ne. Kuma wannan kasuwa dare da rana tana ci, kuma muna tare, muna da security wanda muke aiki da su dare da rana muna tare da su.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban wannan kasuwa, zaɓaɓɓen shugaban wannan kasuwa, ganin cewa ka riƙe muƙamin mataimakin shugaba na wannan kasuwa a da. To wannan ya nuna cewa ka san wannan kasuwa cikinta da bai. To wane tabbaci za ka bai wa 'yan kasuwa ganin yau kai ne shugaban wannan kasuwa domin ƙara haɓaka wannan kasuwa?
Insha Allahu ina kiran kowa da kowa ya zo mu haɗa hannu da hannu mai kasuwanci tare. Shirye muke da mu kyauta mu kowa a kasuwar na haka muna buƙatar cin gaban kasuwar nan, muna buƙatar addu'o'i ga bayan Allah su zo su ta mana, su ta mu addu'a Allah ya ƙara mata ci gaba, ya ƙara mata zaman lafiya a kasuwar nan.
To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan tattaunawa.
Ni ne Ahmad Ibrahim Ɗanbatta.
To ganin cewa a matsayinka na sakatare a da, yanzu kuma gashi ka dawo mataimakin shugaban wannan kasuwa, za mu so kai mana ƙarin haske.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomin da ya yi mana kuma yake mana. A hakika kamar yadda ka yi bayani a baya, da ina matsayin sakatare a wannan kasuwa, to kuma kamar sati 2 da suka wuce aka yi zaɓen sababbin shugabanni na kasuwa.
Da kuma cikin hikima ta Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala na zama mataimakin ciyama na wannan kasuwa a halin yanzu.
To, ita wannan kasuwa ta kwashe kamar shekara nawa?
To, harkar dankali dai mun daɗe muna yi, to amma ita wannan kasuwa dai bata jima ba, don bata cika shekara 2 ba ma tukuna da fara ainihin da buɗe wannan wurin.
To, ganin cewa idan ka ga wannan kasuwa za ka ga cewa kamar aƙalla an yi shekara wajen 5. To, ya hakan ta kasance?
To, hakika alhamdulillahi, haka mun samu ci gaba ƙwarai da gaske, wanda yake mu dai a yanzu ba alfahari ba, za mu iya cewa a nan Lagos dai kam in dai magana dankalin Hausa ne, wannan ita ce kasuwa number one insha Allahu rabbi. Duk wata kasuwar dankali a nan Lagos a bayan wannan take. Kuma alhamdulillah ba komai ba ne face ɗaya daga cikin dalilai shine bakin gwargwado, ba yaban kai ba, mu dai muna ɗan kwatanta gaskiya daidai gwargwado. Muna tabbatar da cewa muna kula da haƙƙin jama'a da kuma sasanci ala kulli halin in dai an ɗan samu wani ɗan akasi, an samu tangarɗa, musamman ɓangaren tsakanin dillalai da 'yan kasuwa masu sayan kaya da direbobi da sauransu da sauransu. To hakika tsaya daka tsayin mukan tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa an yi adalci ba tare da wani ya cutar da wani ba daidai gwargwado. Wannan yana ɗaya daga cikin hakika abin da ya kawo ci gaban wannan kasuwa, wanda yake akwai jama'a da yawa masu harkar dankali daga wasu kasuwannin daban-daban. Kullum za ka samu baƙin ainihin dillalai, baƙin fatake wanda suke shigo da dankalin daga wurare da dama, wanda wasu da suna kai wasu kasuwannin ne, amma yanzu duk nan ake yi wa.
Ka ku bani kiɗan ɗan kasuwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Ciwo makwabci ga ruwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Yi wa matasa garkuwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Shugaba gatan mai uwa.
Shugaba ɗan kasuwa.
Shugaba gatan marwa.